Masu kallo da sauraro, barkamu da warhaka. Sunana Musa Tijjani Ahmad, inda kai tsaye muke tattaunawa da ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NDC a tarayyar Najeriya. Barka da zuwa.
Ina kwana, sunana Peter Obi.
Madalla, barka da zuwa Jamus. To, ina ganin kai tsaye za mu koma tattaunawa da harshen Turanci. Mr. Peter Obi, me yasa kake sha'awar ci gaba da tsayawa takara bayan ka sha jarrabawa a baya?
Well, in not several attempts. This is my second attempt.
A'a, ba haka ba ne. Wannan da shine karo na biyu da na tsaya takara. Amma kuma burina shine in ga Najeriya ta samu ƙwararren shugaba
A competent
wanda ke da ƙwarewa da kuma burin ciyar da ƙasa gaba.
who have the capacity, the compassion and commitment to serve the country. And I believe
Ina da yaƙinin cewa ina da wannan ƙwarewar da kuma gogewa. Kasancewar Najeriya ta shiga wani yanayin wanda ke buƙatar ƙwararren shugaba.
A committed leader.
You have the commitment to Kana nufin kana da ƙwarewar da za ka iya kai Najeriya ga tudun mun tsira, musamman wajen magance matsalar tsaro da ke addabar ƙasar a matsayinta na ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka?
Well, I think the first thing you need in Nigeria is unity. You need to unite.
Eh, babban abin da ake buƙata a Najeriya dai shine haɗin kan ƙasa. Don kana buƙatar dunkulalliyar ƙasa. To, a yau babu wannan haɗin kan da ake buƙata. Ƙasar ta rabu bisa tsarin walau ƙabilanci ko kuma addini.
Keep themselves in
Wannan wata mummunar hanya ce da wasu shugabannin suka jefa ƙasar a ciki domin kawai su ci gaba da kasancewa kan madafun iko. Wannan shine abin da nake son in yaƙa domin samar da haɗin kan ƙasar ta yadda kowane ɗan Najeriya zai alfaharin zama ɗan Najeriyar ba kuma tare da la'akari da ƙabila ko kuma addini ba. Sannan kuma akwai batun tsaro, wato kare rayuka kenan da dukiyoyin al'umma, wanda kuma shine babban nauyin da ya rataya akan gwamnati. To, a yau a wannan fanni an samu koma baya sosai. Zan yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen wannan matsala ta hanyar tabbatar da cewa jami'an tsaronmu sun samu horo da ƙwarewa da kayayyakin aiki da ma hanyar inganta walwala da jin daɗin su. Kazalika za mu bullo da sabbin matakan gano ayyukan ta'addanci da kuma hanyoyin magance su a cikin gaggawa. Don rashin tsaro ya haifar da mummunan talauci a tsakanin jama'ar Najeriya. Matasanmu ba sa zuwa makarantu, harkokin kiwon lafiya sun taɓarɓare, kuma babu wanda ya damu da ganin ya fitar da mutane daga ƙangin talauci.
There's no health, and nobody's trying to pull them out of poverty.
Mr. Obi, Mr. Obi, dangane da batun haɗin kan ƙasa da kai magana a kai, ta yaya za ka shawo kan dattawan Arewa da wasu daga cikin masu kaɗa ƙuri'a a yankin wajen karɓuwarka? Kuma ta yaya za ka kare kanka daga zargin nuna wariya a lokacin da kake gwamnan jihar Anambra? Anambra State.
Well, when people say that,
A duk lokacin da na ji wannan maganar, nakan tambayi kaina ko me yasa mutane ke faɗar hakan? Alhali kuwa su kansu sun san cewa ba gaskiya ba ce. Mutane na cewa na mai da 'yan arewa saniyar ware, sannan kuma na tilasta musu amfani da katin zama a jihar da dai sauran irin waɗannan maganganu. To, a cikin shekaru 8 da na ina gwamna, dukkan kwamishinonin 'yan sandan da suka yi aiki tare da ni sun fito ne daga arewa. Babban ma hadimi na wanda ke kula da tsaro na sunansa Muhammad, ɗan Kano ne. To, ta yaya zan haɗa kai da kwamishinonin 'yan sanda wajen aikata wannan abu? Alhali babban mai kula da tsaro na wanda nake tare da shi a kowane lokacin ɗan arewa ne, kuma har yau muna tare da shi. Kuma yana daga cikin ƙwararrun jami'an 'yan sanda da na taɓa haɗuwa da su a rayuwata. Mun zama kamar 'yan uwa, shi ɗan arewa kuma musulmi. Don haka ta yaya zan aikata irin wannan abin da ake zargina da shi? A lokacin da nake harkokin banki ma, babban abokina wanda yanzu haka ya kai ƙololo a harkan banki, shi ma ɗan arewa ne. Haka ma ina da abokai da dama daga arewa cikin jami'an tsaro a Najeriya nan. Gaskiya ina mamakin inda waɗannan maganganu ke fitowa, amma dai na san akwai wasu manyan mutanen waɗanda ke yaɗa ƙarairayi domin cusawa mutane ƙiyayya. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da zan kawo ƙarshen su.
And telling them lie. And these are some of the things I want to dismantle.
Okay, that's mean the issue of identity. To yanzu kana nufin zancen katin shaidar zama a jihar Anambra shaci faɗi ne?
It never happened. It never
A'a, hakan bai taɓa faruwa ba. Duk wanda yake buƙatar katin shaida, wato ID card, to sai dai ya je ya yi shi bisa raɗin kansa.
Saboda wasu bukatu kamar batun zirga-zirga da makamantansu. Babu inda muka tilasta wa mutane amfani da kati. Kuma kamar yadda na bayyana tun da fari, babu ta yadda zan riƙa musguna wani rukuni na al'umma, alhalin kuwa rayuwa tana hannunsu.
Mr. Obi, what message will you like? Mr. Obi, wani sako kake son isarwa ga al'ummar Arewa dangane da hangen nesan ka?
And commitment toward addressing their concern.
Well, I first always said, if I have opportunity of serving Nigeria today,
Babban burina dai a yau idan na samu damar zama shugaban Najeriya, to shine mai da hankali kacokan kan yankin Arewa. Ina kuma da dalilai na da dama. Babban arzikin da muke da shi a Najeriya dai shine noma, kuma Arewan nan na da mafi girman filayen noma a Najeriya. Hukumar Abinci ta Duniya ma ta ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da matsananciyar yunwa a duniya. Rahotonta ya nuna cewa cikin wannan shekara ta 2026 ɗin nan kaɗai, akalla mutanen Najeriya miliyan 35 to za su iya fadawa cikin matsanancin talauci. To kaga bai kamata hakan ta faru ba. Muna da yalwar ƙasa mai albarka, amma a yau ba ma amfani da kusan kaso 60 cikin 100 na filayen nomanmu a Najeriya. Ƙasarmu na iya samun kuɗaɗen shiga masu yawan gaske ta hanyar bunƙasa noma da samar da amfanin gona mai inganci, kuma yawancin waɗannan albarkatun to suna yankin Arewa. Bari ma in baka ɗan misalin ƙaramar ƙasa a nahiyar Turai, wato ƙasar Holland kenan. Faɗin ƙasar bai wuce murabba'in kilomita 33,000 ba, amma tana samun sama da dala biliyan 120 a shekara daga harkar noma kaɗai. Sannan tana fitar da amfanin gona wanda ya kai kusan dala biliyan 20. Wannan kaɗai ya fi abin da Najeriya ke samu daga fannoni da dama, duk da cewa ƙasarmu ta fi ƙasar Holland girma nesa ba kusa ba. Idan ka dubi jihar Neja kaɗai, ta fi kowace jiha faɗin Najeriya, kuma ta fi Holland ɗin nan girma ninki biyu. Amma a yau fa wannan jihar da muke magana a kai, wato Neja, yawancin filayenta na noma duk sun faɗa hannun 'yan ta'adda. Ka yi tunanin irin abin da za mu iya cimma idan muka dawo da tsaro, muka kuma yi amfani da filayen noma da jihar Niger ke da su da jihohi misali irin Borno da Kaduna da Katsina da dai sauran ire-irensu da dama. Saboda haka ya zama wajibi mu bunƙasa harkokin noma tare da ƙarfafa cibiyoyin tallafawa manoma, a ciki ko har da bankin bunƙasa harkokin noma. Sannan kuma ya kamata mu farfaɗo da masana'antun sarrafa kayayyakin gona domin ɗaga darajar amfanin gona da muke samu. Ka dubi ƙasa irin Bangladesh, a yau tana samun kuɗaɗen shiga masu yawa daga masana'antar masaku da tufafi fiye ma da abin da Najeriya ke samu daga manyan fannoni na tattalin arzikinta.
Form textile products and clothing that we make from oil.
So that's mean, Mr. Peter Obi, you are
To hakan na nufin a shirye kake wajen kawo sauyi idan ka zama shugaban tarayyar Najeriya?
The Federal Republic of Nigeria.
Of course, yes.
Ƙwarai kuwa, in ka dubi Kano misali, a da Kano ita ce cibiyar masana'antu da ke tafiyar da harkokin tattalin arzikin Najeriya. Masana'antun Bompai da Sharaɗa Phase 1 da Sharaɗa Phase 2 duk suna aiki yadda ya kamata a wancan lokacin. Amma a yau fa yawancinsu sun durƙushe saboda rashin wutar lantarki da ma rashin samun tallafi daga gwamnati da dai sauran matsalolin da ke kewaye. Ka yi tunanin idan aka samu wadatacciyar wutar lantarki ga waɗannan masana'antun, za ka ga yadda tattalin arziki zai farfaɗo, ayyuka su ƙaru, kuma dubban matasanmu su samu abin yi. Saboda haka ne ya zama wajibi mu farfaɗo da waɗannan cibiyoyi tare da tabbatar da cikakken tsaro ta hanyar samarwa hukumomin tsaron kayan aiki da dukkanin abubuwan da suke buƙata. Haka ma ya zama dole mu yi dukkanin mai yiwuwa wajen fitar da mutane daga ƙangin talauci da ake ciki, musamman ganin cewa mafi yawan yankunan da wannan matsala ta fi kamari a ciki to duk suna arewacin Najeriya ne.
And most of those things are domiciled in the north.
A mafi yawan tattaunawar da aka yi da kai, ka sha nanata cewa wa'adin mulki guda ɗaya za ka yi. Shin kana ganin hakan zai tabbata?
Tabbas wa'adin mulki ɗaya zan yi, kuma ko kwana ɗaya ba zan ƙara ba. Ba a dare ɗaya ake sauya al'amura ba, kuma mutane ba sa son jin kaso 100 na ƙoƙarin da ake yi. Abin kawai da suke son gani to shine sakamakon aikin da aka yi. Tabbas zan yi hakan, kuma abu ne mai sauƙi idan aka tsara tattalin arziki yadda ya kamata. Ina ƙalubalantar yadda ake tafiyar da tattalin arzikin Najeriya a yau.
Domin ba a gina shi a bisa ma'auni na tsare-tsaren da za su kai ga cimma manufofin da ake buƙata ba. Idan ka ɗauki misali, a lokacin yaƙin neman zaɓe kusan dukkaninmu ai mun yi alkawarin cewa za mu janye tallafin man fetur. Amma lokacin da shugaba ya hau, a ranar rantsar da shi sai kawai ya sanar da janye tallafin. A ganina hakan ba ita ce hanyar da ta dace ba, domin janye tallafin na buƙatar tsari da kuma shiri.
Because in that subsidy, there were components that were what you can call corruption within the subsidy. You need to remove the first to know the actual subsidy.
Dole ne a fara magance cin hanci da rashawa da kuma tantance hakikanin abin da ake kashewa a tallafin. Sannan a bayyana wa 'yan Najeriya yadda za a yi amfani da kuɗaɗen da za a samu bayan an janye tallafi. Don haka ba za ka cire tallafi kuma ka ci gaba da karɓar bashi domin cike gibin da ake samu ba. A ganina idan an cire tallafi, to dole ne kuma a karkata kuɗaɗen zuwa muhimman fannoni kamar ilimi da kiwon lafiya da sauran muhimman shirye-shirye masu alaƙa kai tsaye da rage talauci. Dole ne gwamnati ta samar da wani madadin wanda zai rage wa al'umma raɗaɗi na cire tallafin, sannan kuma ta fito ta bayyana dalilanta na yin haka. A yau kuwa sai ci gaba ake da karɓar basussuka masu yawan gaske, sannan ana ci gaba da kashe kuɗaɗen akan tallafi.
Stop borrowing to serve to continue that. But we borrowed more money today than when we were paying subsidy.
Mr. Obi, me zaka ce kan zargin da wasu 'yan Najeriya ke yi cewa ba ka nesanta kanka da IPOB, ƙungiyar da gwamnatin tarayya ta ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci?
I've always distanced myself from
Na sha nesanta kaina da ayyukansu a tun lokacin da suka bullo da batunsu na zaman dirshan a gida a duk ranakun Litinin. Na fito fili na yi Allah wadai da hakan. Ba na goyon bayan aikata abin da bai dace ba, ko da kuwa wane ne ke aikata shi. Na sha bayyana cewa ɓata gari sun mamaye wasu al'amuranmu, kuma ko da yaushe ina nesanta kaina da ayyukansu. Abin da nake cewa to shine idan na zama shugaban Najeriya, zan tattauna da duk wasu waɗanda ke tada ƙayar baya ko Sunday Igboho ko kuma wata ƙungiyar daga arewacin Najeriya. To sai dai kuma wasu na yaɗa farfagandar cewa wai ina goyon bayan Nnamdi Kanu. Wannan kuwa ba gaskiya ba ne.
No, that's not what it is.
Kana nufin baka goyon bayan Nnamdi Kanu?
No, I'm saying let us look at the genesis of all
Oh, abin da nake cewa dai shine ya kamata mu binciki musabbabin taɓarɓarewar al'amura domin warware matsalolin da suke haddasa waɗannan rikice-rikice. Amma tabbas ba na goyon bayan aikata abin da bai dace ba. Ko da kuwa ni ne mai aikata wannan abin da bai dace ban, to kawai dole ne in fuskanci abin da na aikata. Duk da haka, idan kana son wato samun haɗin kan al'umma da zaman lafiya mai ɗorewa, to kuma ai kaga dole ne ka tattauna da kowa tare da tabbatar da hujjoji kafin ɗaukar mataki. Amma kuma ga wasu na yaɗa jita-jita wai Peter Obi zai yi sulhu da 'yan ta'adda. To ba haka ba ne. Don ba za ka shiga gwamnati kawai sai ka fara yi wa mutane ahuwa ba tare da an bi doka ba. Muna buƙatar haɗin kai a yanzu. Muna buƙatar zama dunkulalliyar Najeriya. Idan har ka ga waɗanda suka ɗauki makamai suka sauya kuma suka bi doka, hakan abu ne mai kyau. Amma idan suka ƙi, to mu kuma za mu bi dukkanin matakai na shari'a da duk abin da doka ta yi tanadi, duk zan mutunta shi.
Strictly. Whatever the law says, I will respect it.
What will be your first
Me za ka fara yi wajen ƙarfafa harkar tsaro musamman a arewacin Najeriya, inda 'yan ta'adda suka addabi yankuna da dama?
If elected as the president of Nigeria?
We will deal with it decisively.
Idan aka zaɓe ni shugaban Najeriya, zan tabbatar da cewa na kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ba za mu zuba idanu al'amura na ci gaba da taɓarɓarewa ba. Najeriya ƙasa ce mai 'yanci. Za mu yi aiki kuma kafaɗa da kafaɗa da ƙasashe musamman na yankin ECOWAS Da sauran ƙasashen Afirka da ma abokan hulɗarmu na ƙasashen duniya. Amma sama da komai, to dole ne mu kare ƙasarmu daga duk wata barazana. Wannan na da matuƙar muhimmanci.
Me yasa ka zaɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa? Kuma me ya jawo rabuwar kai da aka samu a ADC wanda ya shafi Atiku Abubakar har ya sa kuka ɗauki waccan mataki?
That decisions.
There was no disagreement within
Babu rikici a cikin jam'iyyar ADC. A kullum ina cewa akwai mutane nagari a jam'iyyar wadda na bari. Misali, shugaban ADC David Mark babban mutum ne a wajena kuma ina girmama shi.
Is a respected elder brother whom I will remain respectful as long as I'm involved in Nigerian politics and as a Nigerian. Atiku Abubakar is my leader.
Atiku Abubakar shugabana ne kuma mutum ne da zan ci gaba da girmama shi har zuwa ƙarshen rayuwata. Da ya samu wasu matsaloli na shari'a da suka janyo cece kuce kuma har yanzu ana ci gaba da fuskantar su. Akwai kuma wasu batutuwan da suka fi ƙarfina. Don haka, domin kaucewa ƙara haifar da rudani, kawai sai na yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar. Ni da Rabiu Kwankwaso don mun tattauna ƙwarai kan yadda za mu yi aiki tare saboda ciyar da Najeriya nan gaba. Muna da ra'ayi iri ɗaya akan hidimtawa Najeriya da al'umma. Kwankwaso ya yi imani da fitar da mutane daga talauci ta hanyar ilimi da ba talakawa dama domin su bunƙasa rayuwarsu da kansu. Ni ma imani na kenan. Kuma ina ganin wannan shine abin da Najeriya ke buƙata. Idan ka zuba jari a fannin ilimi, za ka samar da al'umma mai ilimi da kuma ƙwarewa. Kuma wannan shine ginshikin ci gaba na kowace ƙasa.
Believes in pulling people out of poverty. He believes that a child of nobody can be somebody by giving them education, supporting them. I believe in that. And that alone is the greatest need of the country today. The more you invest in education, the more you educate people, the more developed you are.
Kana nufin ka gamsu da Kwankwaso?
Yes.
Kwarai kuwa, na yi imanin cewa tare za mu iya ba da gagarumar gudunmawa wajen kuwa gina Najeriya.
During your presidency, any ethnic group
Idan ka hau mulki sannan wata kabila ko wani yanki ya nemi ɓallewa ta hanyar doka, shin za ka amince da gudanar da ƙuri'ar raba gardama?
Will you consider a referendum as a possible solution?
I can tell you no.
Ina mai tabbatar maka cewa hakan ba zai faru ba. Babban dai abin da ke sa mutane neman ɓallewa to shine idan suna jin an nuna musu wariya ko kuma rashin adalci. To shi yasa nake cewa dole ne a samar da haɗin kan ƙasa ta hanyar tafiya da kowa cikin gaskiya da adalci. Idan kowa yana jin cewa yana da cikakken matsayi a ƙasarsa, to me zai sa shi neman ɓallewa? Abin da ya fi muhimmanci to ai shine mu gina ƙasa ta hanyar haɗin kai. Na yi amanna cewa kowane yanki na Najeriya to yana buƙatar ɗaya. Kuma dole ne mu rayu tare a matsayinmu na iyali guda domin ci gaban ƙasarmu.
And do our own thing.
Thank you very much.
Muna matuƙar godiya, Mr. Peter Obi.
Thank you.